Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sirrin Zuci. Wannan marubuciya Fido ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zaman dirshan ta yi gurin tare da haɗa kai da gwiwa tana kuka. Haka shi ma tun da ya koma gida kasa samun nutsuwa ya yi. Wani zafi zuciyarsa ke masa har maman shi sai da ta mashi magana amma ya ce mata ba komai. Kwanciya ya yi ya ƙi haɗa komai sai da mamansa ta shigo ɗakin da kanta ta haɗa masa jakar shi. Lokacin Abba na cikin mota yana jiran shi. Bayan sun gama bankwana da maman shi sannan ya shiga gidan kaka da sauri. Kaka na tsaye tana kwashe shanya ta ce, "Ma'aruf, ba dai tafiyar ba ce ko?" Murmushin yaƙe ya yi yana raba ido cikin gidan tare da faɗin, "Har ma mun fito kaka, ina Minatu?" Minalle ta kwaɗa mata kira amma shiru bata amsa ba. Ajiye kayan da ke hannunta ta yi ta leƙa ɗaki amma ba ta ciki. Dawowa ta yi tana ƙwala mata kira shiru. Duk gidan ba inda bata leƙa ba amma ba Minalle. Ta yi mamaki sosai don ta san bata aike ta ko'ina ba, sannan lokacin da ta fito ta ganta tsugunne tana kuka. Dawowa ta yi inda ta bar shi tana taɓa hannu ta ce, "Ka ga Ma'aruf, wallahi ba ta gidan, ban san inda ta tafi ba." Wani abu ya tokare mishi ƙirji, duk irin dauriya irin ta Ma'aruf sai da ya ji hawaye na neman zubo mishi. Lumshe ido ya yi tare da ciro wani ƙaramin abu mai shape ɗin heart da envelope daga cikin jakar shi ya ɗaura wa kaka bisa hannu tare da faɗin, "Na Minatu ne kaka." Ya fice kamar ƙwai ya fashe mishi a ciki. Yana fita aka buɗe mishi mota ya shige ba tare da ya juyo ba ko sau ɗaya. Daga ƙarshe ma kanshi ya ɗaura saman cinyar Abba. Tana daga bayan gidansu tunda ta ga ya shiga gidan kaka ta san tafiya zai yi, dole ta raɓe jikin bango tana kuka ita kaɗai. Har ya fito ya shiga mota tana kukan, tana ganin an tada motar ta fito da gudu tana kuka da ƙarfi. Motar ta bi da gudu tana ɗaga hannu. Karo ta yi da mutum da ya saka dole ta tsaya daga bin motar. Tsinka mata mari ya tare da fusgar ta yi gidan kaka da ita. Bata ɗago ba bare ta san wanda ya mare ta, kuka take har idonta ya bushe. Suna shiga gidan kakar mutumin ya yi wurgi da ita tsakar gidan. Da sauri kaka ta fito daga ɗaki tana kiran, "Lafiya kuwa?" Turus ta yi ganin Musa cikin gidanta. Minalle ta kalli gefe guda kwance a ƙasa. Idanuwan nan sun yi jawur da fuska, da sauri ta matsa tare da ɗago ta. "Minalle, ina kika je, me ya same ki Minalle?" Ta faɗa duk ta ruɗe. "Ma'aruf ɗina ya tafi kaka. Ya kuma tafiya ya bar ni. Kaka, ki ce mishi ya dawo don Allah, ina son shi kaka. Ina so ya zauna tare da ni." Ta rungume ta tare da fashewa da wani sabon kukan. "Ki yi haƙuri Minal, zai dawo kin ji ko? Don Allah ki bar kukan, kar ki karya min zuciya ni ma." Ta faɗa lokacin da ita ma idonta ya kawo ruwa. "Kan uban can, kina matata kina son wani don uwarki?" Musa ya faɗa da ƙarfi. Ba Minalle ba har kaka sai da ta firgita suka ɗago suna kallon shi. Ya nuna Minal da hannu ya ce, "Ke, tashi mu je don uwarki tun kafin na muku shegen duka ku duka biyun." Minalle ta kalli kaka ta ce, "Da gaske yake kaka?" Rashin amsar da bata bata ba ya sa ta ɗan fahimci wani abu. Don ta sha ganin ana yi wa ƙananan yara aure a ƙauyensu. A ƙauyen su kaka lokacin da suka je wani biki tun ma kafin ta kai haka. Kaka ta nuna shi da hannu, "Kai Musa, ko ubanka bai isa ya nuna min hannu ba bare kai." Gurin Minalle ya nufo, da sauri kaka ta tare shi, hannu ya saka cikin rashin imani. Ya buge tsohuwar tare da jan Minalle kamar kayan wanki ya fice daga gidan. Duk mai adaidaitar da ya tsayar baya tsayawa, sai da ƙyar wani ya tsaya ya shigar da ita sannan ya shiga. Kuka kawai take amma ba kukan abin da ya mata ba, a'a. Kukan dukan da ya ma kaka da kuma kukan rashin Ma'aruf. Ba gidan Malam Sani ya wuce da ita ba, a'a, tasha suka nufa. Duk abin da yake kallon shi kawai take. Ita kaɗai ta san abin da ke ranta. Yana cewa ta shiga mota ta shiga babu matsala, ta shige babu matsala. Wani gari aka ajiye su sai da suka hau mashin sannan suka shiga ƙauyen. Wani ƙaramin gida mai cike da jama'a 'yan tarar amarya suka nufa. Tun daga ƙofar gidan ta gane dangin su baban su Luba ne don daga ganin hancinsu za ka gane. Ji ta yi ana ga amaryar Musa, ta kuwa kalli gefenta ta ga sai washe baki yake. Duk abin da suke kallon su kawai take har kowa ya watse ya bar ta ita kaɗai. Ɗaki ne da tabarma shimfiɗe sai tukunyar ruwa. Zoben da ke hannunta take murzawa, ta ƙura wa ƙofar ido.
Zuwa can ya shigo sai uban wari yake, ta yi saurin goge hawayenta tare da mai da hannunta baya. Gefe ya zauna ya ƙura mata ido yana washe baki ya ce, "Mina, an kawo miki tuwo ko?" Harara ta ɓalla mishi ta ce, "A'a, baban Sulba aka kawo min." Da yake sakarai ne bai san darajar iyayen shi ba sai washe baki ya ce don shi dai yanzun ya zo. Ya matso kusa da ita. Matsawa ta tana hararar shi ta ce, "Ban son iskanci wallahi, kai Musan nan dama ɗan iska ne." Ta murguɗa baki. Tashi ya cire riga ta kalli ƙirjinsa, duk da yanzu ta bar cizo amma ba abin da zai hana ta ciji wannan shegen. Ta faɗa a ranta kafin ya ankara ta yi kukan kura ta faɗa saman jikin shi. Ai kuwa ya faɗa ƙasa ya bugu, ta danƙara mishi cizo. Ta danƙara mishi cizo ta saka hannu ta murɗe abin fitsarin shi da ƙarfi. Wani ƙara ya saki don tabbas ya ji azaba sosai. Tana ganin ya fita hankalin shi ta miƙe da gudu ta fice daga ɗakin. Lokacin da ya dawo hankalin shi ya fara neman ta yana sambatun sai ya ci uwarta. Babu inda bai duba ba amma bai ganta ba. Minalle tana cikin gidan kuma duk neman da yake tana kallon shi bayan wani rumbu har ya gaji da nema ya koma ɗaki. Nan gurin ta yi baccinta tun da asuba kuwa ta farka. Ta leƙa ɗakin yana kwance kamar gawa. Alwala ta yi ta yi sallah sannan ta fito ta ɗebo ƙaiƙayin gero ta zo ta zuba mishi ruwa. Ta koma ta sheƙa mishi. Kamar aljana kafin ya gama hauka ƙaiƙayin ta koma inda ta kwana ta laɓe. Kafin ya gama ƙaiƙayin ta koma inda ta kwana ta laɓe. Sai da safe sannan suka haɗu. Ya bi ta zai daka yana zagi. Ta kuwa fice daga gidan da gudu. Shi ma bin ta ya yi amma ya kasa kamo ta dole ya ƙyale ta. Amma ya ɗauki aniyar duk lokacin da ya kama ta sai ya mata ɗan uban duka. Ba ta dawo ba sai dare, lokacin ta yi ƙawaye yara da yawa kamar ta. Tare suka yi wasa sannan ta bi wata gidansu ta ci abinci kasancewar ƙauyen. Da yake ƙauyen scattered ne dai, shi ya sa ba kowa ya san kowa ba. Wani gidan ma ba za ka yi tunanin akwai shi cikin garin ba, don tafiya ce ba ƙarama ba tsakanin gidajen. Tana dawowa ta leƙa ɗakin ta maƙe murya ta ce, "Kai shege Musa." Ya taso kamar mahaukaci amma kafin ya fito har ta ɓoye inda ta kwana. Bai ganta ba haka ya karaɗe gidan har ya haƙura. Bayan kaka ta miƙe, gidan su Musa ta nufa, tare da Malam Sani a ƙofar gida. Duk abin da ya faru ta faɗa mishi amma sai ce mata ya ai matar Musa ce kuma yana da ikon ya kai ta duk inda ya so. Tana jin abin da ya faɗa ta shige cikin gidan ta samu Rabi zaune ba ma ta san abin da ke faruwa ba, ta hau ta da faɗa ta inda ta shiga ba ta nan ta fita ba. Sannan ta faɗa mata har da dukan da Musa ya mata. Ran Rabi idan ya yi dubu ya ɓaci, fita dai ta samu Malam Sani a zaune. "Ina kuka kai min ɗiyata Sani?" Ta faɗa cikin tsawa. Mijinta ya ɗauke abin shi, ko ba da saninki aka yi auren ba ne? Shi ma ya faɗa cikin hargowa. A ranar dai an yi ba daɗi tsakaninsu sai ranar ya fahimci wace ce Rabi sannan za ta iya komai a kan ɗiyarta. Don cewa ta yi ma sai ya sake ta amma fir ya ƙi sakinta. Ba ta koma gidan ba ta ja hannun kaka suka bar unguwar. Babu irin neman da ba su yi wa Minal ba amma babu labarinta, haka nan suka haƙura suka dawo. Ma'aruf duk wani kuzarinsa ya tafi, kullum ka gan shi cikin damuwa yake. Duk 'yan matan da ke juyi gaban shi yanzu sun shiga taitayinsu don sun gane jiran kowa yake ya ci mishi mutunci. Abokan shi kuwa sun yi tambayar duniya kullum amsa ɗaya ce kar su dame shi. Mutum ɗaya kawai ya san labarin Minal. Yau ma kamar kullum ya kira Mama ya ce ta ba da wayar a kai wa Minal. Cikin lallashi ta ce mishi an kai Minal boarding school. Tun da ya yanke wayar ya fitar da SIM ɗin bai kuma kiran wani ba a Najeriya. Su Abba sun yi neman duniya amma wayar ba ta shiga. Watansu 2 da aure amma Musa duk ya ƙare ya yi baƙi. Dama abinka ga baƙin mutum. Ga fitinar Minal ta bi ta dame shi kullum da irin muguntar da za ta mishi. Sannan sau ɗaya ya taɓa kama ta ya dake ta, shi ma ya wahala gurin dukan. Don duk sai da ta yaƙushe shi ta cije shi. Shi bai ma dake ta ba kamar yadda ta wahalar da shi. Sannan ma duk ta gama zubar mishi da mutunci a gurin mutanen ƙauyen. Duk gidan da ta zauna ba ta da labari sai nashi da na uban shi. Daga inda za ta ce baban su Musa ɗan iska ne, yara yake wa iskanci a garinsu. Sannan kuma ɗan caca ne alhalin ba ta taɓa ganin yana iskanci ba, gara ma cacar ta faɗi gaskiya. Idan kuma ta shiga wani gidan sai ta ce baban su Musa ɓarawo.
Don tsabar ƙarya irin ta Minal har cewa take yi ya taɓa dirawa gidansu mai ƙamshi ya sace musu jarkar maija. Haka idan ta kuma shiga wani gidan su kuma tana iya ce musu Musa mijinta ɗan iska ne, su yi kaffa-kaffa da yaransu. Minal mutanen ƙauyen duk sun yarda don sun tabbata Minal ba za ta yi musu ƙarya ba a tunaninsu. Idan kuma labarin kirki ya tashi, to labarin mai ƙamshi ne, wani sa'in ta faɗi gaskiya, wani sa'in kuma har da ƙarya. Duk ƙauyen ba wanda bai san mai ƙamshin Minalla ba, haka ba wanda bai san yana da taurin bashi ba. Har labarin irin ciwon da taurin bashi ya saka mishi sai da ta ba 'yan ƙauyen. Lokaci guda ta yi farin jini a ƙauyen, kowa son ta yake. Duk inda ka gifta sai ka ji ana Minallan Minallan mai ƙamshi. Sai ta washe baki haka mamanta da kakarta kowa ya sha labarinsu. Har faɗa musu take kakarta da tana da wani buje duk ya yage, ita ta sace bujen ta yarda don ta gaji da shi. Musa kuwa duk wanda ya gan shi da yaron shi to zai yi ƙoƙarin ganin ya raba su don kar ya ɓata masu yara. Ƙauyen ya ishe shi, ya je har gida ya faɗa wa Malam Sani halin da yake ciki. Rufe shi ya da faɗa a kan shi ne ya ƙyale Minal, amma amsar da ya ba shi ita ta yi matuƙar girgiza shi, don ce masa ya yi yana matuƙar son Minal. Ya fi minti 20 kafin ya yi magana, ya ce mashi to ya yi haƙuri zai sake nema mishi wani gida a can ƙauyen dangin uwarshi. Haka ya koma gida jiki a saluɓe. Amma yana zuwa ƙofar gida ya ja birki don ganin Minal ta tara mishi yara sun cika gidan. Wai 'yan kwana ta ɗebo, yara sun fi 20. Dole ya zauna ƙofar gida, a nan ya yi bacci. Da Allah ya taimake shi yaran duk suka koma gidajensu za su yi kalaci. Ya shiga gidan jiki a saɓule ya same ta sai wanka take a tsakar gida. Ta saka ƙaramin siket duk ya jiƙe ya bi mata jiki. Ta ɗan fara ƙirgen dangi ga kuma hips da take da su dama can. Ta yi jawur kamar ba a ƙauye take zaune ba. Kamar sakarai haka ya zauna yana kallon ta har sai da ta gama sannan ta juyo tana kallon shi. Tare da watsa mishi harara ta ce, "Kai Musa, lafiya kake kallo na? Kai dai maye ne wallahi." "Ba komai Minal," ya faɗa da sauri. Dan bala'in tsoronta yake tare da son ta yanzu. Taɓe baki dai ta shige ɗaki ta sanyo kaya sannan ta fito ta zauna kusa da shi tana washe baki. Ta ce, "Musa, ba ni 50." Haka ya ciro yana girma ya miƙa mata, ta fice tana ta mishi dariya. Awara ta siya ta ci sannan ta shige gidan ƙawayenta suka fito wasa. Kaka da kanta ta koma gidan Alhaji Abubakar, amma sai aka ce mata an kwantar da shi asibiti. Haka ta dawo bata samu ganin shi ba don ta tabbata shi kaɗai zai iya ƙwatar ma Minal ‘yancinta. Abban Ma'aruf ma da kaka ta faɗa musu da cewa ya yi zai shigar da ƙara, amma wani aminin shi ya ba shi haƙuri tare da lallaɓar shi in dai ya shigar da ƙara to duniya za ta ɗauka yana son kashe auren ne don Ma'aruf ya aure ta. Haka suka haƙura amma ba su yarda Ma'aruf ya sani ba, kawai sun bar ta a cewa Minal ta tafi boarding school. Haka Musa ya tattara kayan shi da Minal suka koma ƙauyen Ruhogi can cikin Zaria. A can ma Minal cikin kwana kaɗan ta zama 'yar gari. Kasancewa gida ɗaya suke zauna da dangin uwarsu Musa. Cikin wata 2 zaman Ruhogi ya fi ƙarfin Musa, ga kuma wani bala'in son Minal da yake. Komai ta yi mishi baya iya koda mata maganar banza ne. Abin da ta faɗa a wancan garin sai ma ya zama wancan garin da suka baro ya fi mashi daɗin zama. Dan a Ruhogi cewa ta dinga yi koro su aka yi saboda Musa dirawa yake gidan matan aure yana kwartanci. Sannan ga muguwar satar awaki da yake musu. Har cewa take wai ya dira gidan mai gari ya shiga ɗakin amaryar shi mai garin. Amaryar shi mai garin ya saka aka mishi mugun duka, sannan abincin mutane yake sacewa idan sun ajiye a waje kafin su shigar da shi gida. Fitinar Minal ta ishe shi, dole ya tattaro ta ya maido ta gidan Malam Sani. Ranar da suka dawo garin kuwa kafin ƙiftawar ido suka nemi Minal suka rasa, gidan kaka ta koma, a can ta iske mamanta da kaka zugum. Ranar sun yi murna sosai da ganinta. Rabi ta rungume ta tana tambayar ta rayuwarta. Bata ɓoye musu komai ba, ta ba su labari, sun sha dariya sosai, sannan duk wani takaici da ke zuciyarsu sai da ya fita, saboda ko ba komai sun tabbata Minal ba inda za ta shiga a cuce ta. Daga nan gidan su mai ƙamshi ta shiga, ta tarar da ba kowa a gidan, sun tafi umara su duka. Sannan Ma'aruf kuma bai dawo ba, haka ta dawo tana share hawaye. A nan gidan kaka ta kwana. Tun da safe suka ji sallamar mutane, kaka ta fita tana bin su da kallo. Ko ba a faɗa mata ba ta san Malam Sani da ɗansa ne suka ɗauko masu 'yan sanda.
Ta kalle su ta ce, bayan Allah, lafiya kuma? Wani daga cikinsu ya ce, idan mun je ofis kun yi bayani. Ta ce, to Allah ya kai mu lafiya. Ta shiga ta ɗauko hijabi, tare suka fito da Rabi da Minal. A police station aka ce wai ana tuhumar su da sace wa Musa mata. Daga kaka har Rabi kasa rufe baki suka yi saboda mamaki. Minalla ce ta kwashe da dariya ta ce, ni ba wanda ya sace ni, Musa ne ya ce na je gurin kaka, wai zai sa baban shi ya ruɗe saboda yana bin shi bashi. Ɗan sanda ya kalli ɗayan ya ce mata, ke ce Minal? Ta ɗaga mishi kai tana washe baki, ya ce, ke ce matar tasa? Nan ma ta ɗaga mishi kai. Ta ce, haka ni ma na ji ana faɗa, amma ka san ko ina kazan nan da ake sayowa amare, to ni ko ita ba a bani ba. Kai ko ƙamshin ma ban ma ji ba. Ina dai jin wannan aure na irin su shegu Musa ne. Ya kalli Rabi ya ce, za su iya ganin uban Minal? A'a, ta ce mishi. Sai ga su Musa sun shigo, nan dai aka ba wa Musa matar shi, sannan aka ce su kaka su koma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.